Yau ɗin nan shekaru 2 kenan cif, wato 26 ga watan Yuli 2025, sojoji a Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad da farar hula. Domin yin waiwayen inda aka dosa, mun zaƙulo waɗansu muhimman matakai guda biyar da gwamnatin ta ɗauka wanda suka faranta ran 'yan ƙasar. Da farko dai, babban abin da gwamnatin da 'yan ƙasar suka fi tunƙaho da shi shine matakin korar dakarun Amurka da Faransa da ke jibge a ƙasar, wanda gwamnatin demokradiyya a baya ta ba su damar zama. Sai kuma matakin ƙwace lasisin haƙar ma'adanan uranium daga hannun kamfanin Orano na ƙasar da kuma takwaransa na Canada, wato GoviEx, da hukumomin mulkin soja suka yi, wanda shi ma ya sha yabo da jinjina daga 'yan ƙasar waɗanda suka jima suna sukar yanayin tsarin aikin. Kazalika, gwamnatin ta Tchiani ta fito da waɗansu dokoki da suka kawo gyaran fuska kan tsarin tafiyar da kamfanin matatar mai na ƙasar, wato Soraz, waɗanda suka tanadi ba da dama ko tilasta ba da waɗansu manyan muƙamai ga 'yan ƙasar Nijar domin kawo daidaito da ma ba da fifiko ga 'yan ƙasar. Banda wannan, akwai ƙarin matakan da gwamnatin mulkin sojan ta ɗauka da suka daɗaɗa wa 'yan Nijar. Wane mataki ne ya fi ɗaukar hankalinku a cikin waɗannan matakai na sojin Nijar? Mu haɗu da ku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.